Ci gaba da karatun littafin gyaran sallah, siffar sallar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tun daga kabbara har zuwa sallama kamar a gabanka Annabi ya yi ta. Rubutawan babban malami Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah muke roƙo ya kai haske a cikin kabarinsa. Satin da ya gabata yake karatun sallah, yana karatu aya aya, baya haɗa aya biyu a wuri ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wa hakaza ila akhirih. Matashiyar karatunmu ta yau shine naskhul qira'a a mun yi wannan wujubul qira'ati fi sirriya, wajabcin karatun Fatiha, wajabcin karatu a lokacin da liman ke karatu a asirce. Satin da ya gabata mun ji mazhabobin malamai guda uku. Akwai waɗanda suka tafi akan cewa idan liman na karatu a bayyane, kowa zai yi shiru ya saurari liman. Wasu kuma suka tafi akan cewa in liman na karatu ko yana karatu a bayyane, to sai ka karanta Fatiha. Duk mun ji bayanin su ko? Akwai wanda suka tafi akan cewa ko a bayyane liman ke karatu ko a asirce liman ke karatu, ake liman ke karatu a asirce. Malam ya ce wa amma fi sirriya, amma inda liman ke karatu a asirce, faqad aqarrahum ala alqira'ati fiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar musu da yin karatu a ciki inda liman ke karatu a asirce. Faqala Jabir, Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara musu yadda, ku ce amin. Da ɗan da baban dukansu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Baban an kashe shi a wurin yaƙi, ya zama na ya bar ɗan yana matashi, kuma ya bar shi da ‘ya'ya mata, ‘yan uwan shi mata. Jabir ya rasa ya zai yi, kai yanzu a mutu a baka da ‘yan mata guda huɗu, biyar, shida, ai dole za ka dinga tagumi, ko ba haka ba? To haka Jabir dama yana ɗabi'a ta tagumi, sai ya zauna ya tagumi. Sai manzon Allah ya ce, me ke faruwa ne? Ya ce, ya Rasulullah, an kashe babana a wurin yaƙi, gashi kuma ya ban da ‘yan mata, kula da tarbiyyar ‘yan mata akwai wahala. Bayan nan kuma babana ya bari ana bin mu bashi, idan muka biya bashin da ake bin babanmu to ba mu da abin da za mu ci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to a tattaro waɗanda babanka ke bi bashi. Aka je gonar dabinan su, da ita za a biya bashin. Dan Jabir ya ce idan muka biya su bashi da dabinan da babanmu ya noma, shikenan a shekaran bamu da abin da za mu ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su gona. Annabi ya dinga iban dabinan yana biya, ya dinga iban dabinan yana biya. Aka gama biyan bashi ga baki ɗaya, dabinan kamar ba a ɗauki ƙwaya ɗaya ba. Allah ya biya bashin da kansa. Jabir matashi ne. Kawai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga alamun amarci, ko in ce alamun angwanci a wurin Jabir. Jabir ya yi aure, ya angwanci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai na ji ƙanshin turaren angwanci a tare da kai, ya aka yi? Ya ce, ya Rasulullah, na yi aure. Kun gani ko? Ya yi aure. Yanzu yake ba Annabi labarin ya yi aure. Amma mu yanzu mutum ya aure, wani ma ya aure, ko gayyata mu ma bai ba. Wace ka gayyata? Mutum uku za su iya ɗaura aure a wuce wajen, khalas. Duk wani abu ga invitation a gayyato mutane, a mutum ya taho daga Maiduguri ya zo Abuja ɗaurin aure. Daga Maiduguri mutum ya zo Abuja ɗaurin aure. Wallahi ba sunna ka bai ba. In mutanen Abuja sun isa su ɗaura aure. Oh, ba Abuja wace nan ko? Niger. Mutanen nan sun isa su ɗaura aure. So ala ayi ta halin Jabir ya aure, sai manzon Allah yake tambayan shi, budurwa ka aura ko bazawara?
Sai ce, ya Rasulullah, ina ni ina auren budurwa? An banni da 'yan mata, yanzu in na auro budurwa ya zama na samu additional problem kenan. Ya ce a bazawara na aura mai hankali. Ban ce waye budurwa ba ta da hankali ba, amma dai bazawara ya aura mai hankali wadda za ta taya shi a wurin tarbiyyantar da 'yan matan nan. Amma in ka auro budurwa, kila ma suna ganin kansu ɗaya ko suna ganin sun girme ta, kaga sai a samu matsala. To ala ya ta'alin, wannan shine Jabir. Jabir ya ce kunna naqra'u fi zuhri wal asri khalf al Imam. Mun kasance muna karatu a sallan azahar da sallan la'asar. Kenan a lokacin liman ya yake karatu? A bayyana ko a asirce? A asirce. Ya ce muna karatu bayan liman fin raka'atayn al-ulayaini, a raka'o'i biyun farko, bi fatihatil kitabi was sura. Muna karatun Fatiha da karatun sura a bayan liman. Liman yana karatu a asirce, mu ma muna karatu a asirce, ba mai jin kowa. Wa fil akhiratai menene ukhrayaini bi fatihatil kitab. A raka'a biyun ƙarshe kuma sai mu karanta Fatiha kaɗai. Kaga kenan a sallan azhar da sallan la'asar inda liman ke karatu a asirce, zaka iya karatu a asirce. Ina fata an fahimta. Kuma Fatiha da sura. Amma ba sharaɗi ba ne sai ka kai ƙarshen surar da ka ɗauko idan liman ya yi ruku'u. Misali, ka karanta Fatiha, ka ɗauko wa shamsu wa duhaha, liman kuma ya karanta qul huwallahu ahad, da kai da shi wa zai riga gamawa? Shi zai riga gama. Shi kuma da ya gama me zai yi? Ruku'u. Kada liman ya yi ruku'u ka ce wallahi wa shamsu da na ɗauko sai na kai wala ya khafu uqbaha, sai na kai ƙarshe. A'a, ko aya ɗaya ka karanta a cikin suran, yana yin ruku'u kai ma sai ka me? Sai kai ruku'u. Ina fatan an fahimta. Wa inna ma ankara tashwish alaihi biha, sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yani at-tashwish. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi abin ga me yake cewa tashwish da Hausa? Wani karatun ya shiga wani karatun. Rikitarwa, yawwa. Ya hana rikitarwa a cikin karatu. Wa zalika hin, a lokacin da sallar zuhura bi ashabihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallan azhar da sahabbansa, faqala, sai Annabi ya ce ayyukum qara'a. Sallan azhar, yan ana sallan azhar, mamu suna karatu a asirce, li Annabi sallam yana karatu shi ma a asirce, sai wani ya dan bayyana karatu, ya daga muryansa. Sai Annabi ya ce wane ne a cikin ku ya karanta sabbih isma rabbikal a'la? Faqala rajulun, sai wani bawan Allah a ciki sai ya ce ana ya Rasulallah, ni ne na karanta. Walam arid biha illa alkhair, kuma wallahi ban karanta da wata niyya ba, na karanta ne da niyya mai kyau. Faqala, sai manzon Allah ya ce araftu anna rajulan khalajaniha, lalle na ji wani yana bibiyata, ina karatu shi ma karatun shi yana shigo mun cikin nawa. Wa fi hadithin akhar, a cikin wani hadisi, kanu yaqra'una khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sun kasance suna karatu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fayajharuna bihi, har ma suna bayyanar da karatu din. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khalattum alayya alquran, kuna cakuɗa min alqur'ani. Bi ma'ana in mutum zai yi, yayi a asirce, kai ya bayyana. Ku kalla, wane ne ya karatu a bayana ya kanta sabbih isma rabbikal a'la? Da yake su sahabbai suna son gaskiya, sai ɗaya ya ce ni ne ya Rasulallah. In yanzu ne, wane ne ana sallah waya shi ta yi ringin? Sai kowa ya shiru, kuma shi ya san shi ne. Wane ne? Shiru. Wane ne? Shiru. To kenan aljani ne ya shigo kenan waya shi ta dinga kilin kilin a cikin sallah. Bara mun yi sallah irin wannan yanayin. Idan irin wannan yanayin ya zo, in zan ba da sallah, nakan ba da sallah da ayoyin da suka shafi ayyukan hajji. To ina karatu a masallaci a Kubwa ne, sai na karanta ayoyin da na karanta yaushe ne a sallah, shekaran jiya ne ko a sallah, Ayoyin da suke magana kan haji, wa in kuntum min qablihi lamina dhallin, a cikin Bakara. A cikin mamu sai wani ce amin. Sai subhanallah. Ana gama sallah sai ce waye ya ce amin a cikin sallah? Wani ce ni ne, ni ne. Sai a to ai a Fatiha ce kadai ake ganta a banga in an ce wala dhalin sai ka ce amin. Amma in a cikin ayoyi ne wata aya ta zo da dhalin ba za ka ce amin ba. To kaga irin wannan kenan. Wane ne? Sai ya ce ni ne. Shi yana tsammanin yayi me? Yayi gwaninta ne, yayi abin da yake a pressing din shi, a shajja'a shi. Wa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal musalli yunaji rabbahu. Waɗancan yaran a samu wani mai hankali dan Allah ya musu magana. Innal musalli yunaji rabbahu, shi mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. Yanzu ba sallah asuba muka yi ba, mun shiga mitin ne da Allah, mun gana da Allah. Don girman Allah, idan za ka je mitin da Allah, ka gana da Allah, don Allah da wata zuciya ya kamata ka je? Da wane yanayi ya kamata ka je? Wayarka ya kamata ka barta tana ringin a gaban Allah? A ya kamata a ce wayarka ka ɓoye ta, in son samu ne ma ka baro ta a gida, wurin Allah za ka je mitin fa. Amma wani sai ka ji ana sallah, wai wayar shi tana ringin, tana ta ringin, kuma abin ga ihu ba ihu ba zan ce kiɗa, kiɗa a cikin masallaci. Wai shi yana ganin imani ne ma ya sa hannun shi ya hana wannan ringin ɗin kawai, hey, batta kawai ta kalan kalan, ta kalan kalan. Ai bawan Allah, in ma ɗauko ta za ka yi ka datsa ringin ɗin ka kashe, wannan motsin da kai bai ɓata ma sallah ba. Ƙara ka yi wannan da ka bari ce ta ringin kan ma ka sa wani ya fara rawa a cikin sallah. A wallahi kiɗa ne, kuma lokacin da ake kiɗa wani ko bai rawa a fili ba zai rawa a me? A zuciya. Ƙila ya san wannan kiɗan, ya san cewa in yana jin shi a waje kiɗa rawa yake, yanzu kuma ga ka sa yana rawa a zuciya, ka sa mai tashwishi a cikin sallah. To annabi ya ce innal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da ubangijinsa ne. Falyanzur bima yunajihi bihi, to ya duba da me zai gana da Allah. Wane yanayi ya kamata ka shiga lokacin da zaka gana da Allah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hani, ya ce wala yajharu ba'dukum ala ba'din bil qur'an, kada sashen ku ya bayyana ma sashe alqur'ani. Kenan kada ana sallah wannan na karatu, wannan na karatu, liman na karatu, mamu na karatu. Kada sashe ya bayyana ma sashe alqur'ani. A wannan gabar akwai malaman da suke ganin cewa yin sallah da sifika bai halatta ba. Akwai malaman da suka ba da fatawa cewa liman ya makala sifika a nan, alhamdulillahi rabbil alamin, can masallacin maliman ya makala, can masallacin maliman ya makala, karatun can na shigowa nan, wannan na shigowa nan, ana samun ikhtilati da alqur'ani. To annabi ya ce wala yajharu ba'dukum ala ba'din bil qur'an. Akwai malaman da suke ganin bai halatta ba. Akwai malaman da suke ganin sallan tahajjudi wanda ake ta cikin dare, wanda ba ma dole bace, ko dole ne tahajjudi? Sunna ne. Wanda bai zo tahajjudi ba aka zarge shi ba, yayi a gida, bai ma yi a gidan ba, ba zargi. To amma sai ga wasu masallatan a sallan tahajjudi sun kura sifika, duk sun damu mutanen unguwa, sun hana mutane bacci. Wani ya riga ya saita cewa shi ƙarfe 3 zai tashi ya sallan tahajjudinsa zuwa sallan asubahi zuwa sahur. To kai kuma ka kunna sifika tun ƙarfe 1 ka hana shi bacci, wallahi sai kun yi shari'a da shi a gaban Allah, kuma baka da hujja. Wani ba musulmi ba ne, ya saita cewa zai tashi ƙarfe 6 ko ƙarfe 5 ya wanka ya tafi ofis, ka zo ka hana shi bacci a cikin dare da sifika, wallahi sai kun yi shari'a da shi a gaban Allah, kuma baka da hujja. Ga yanan annabi ya ce wala yajharu ba'dukum ala ba'din bil qur'an, kada sashen ku ya bayyana ma sashe alqur'ani. A lokacin da ka zo ka samu sallan asuba raka'a ɗaya, ka tashi zaka cika raka'a ɗaya, ana so ka yi karatunka ƙasa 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 ƙasa, ka jiyar da kunnenka kawai, Ba sai ka ruɗe masallacin ba. Wancan ma shi ma raka'a ɗaya ya samu, wancan ma raka'a ɗaya ya samu. Idan ka ɗaga murya, shi ma ya ɗaga murya, wannan ma ya ɗaga murya, sai ya zama karatun ku yana shiga juna. Ƙila ma wani ya ɓace a cikin ku, wani ya rikice. Ƙila wannan yana wa shamsu duhaha, wannan yana wa laili, ƙila kana abin ga sai ya faɗo cikin karatunka, ka rikita shi. Amma idan aka yi karatun ƙasa ƙasa bil hudu'i, ƙasa ƙasa, sai ka ga lahiya. Idan ka shigo masallaci an riga an fara sallah, sanda za ka yi kabbara, yi kabbaran ka je da kanka kawai Allahu akbar. Amma wani yana sahun baya, idan ya shigo masallaci kowa ya ji Allahu akbar. Haba ya bawan Allah.
Wani ma sai ruku.
Wani ma sai ya ruku, ya ɗauka liman ne ya ruku ya kabbara. Ka kawo tashwishi a cikin sallah. Shi ya sanya sallan nan kullum koyanta muke. Allah ya ba mu ikon iyawa. Allah ka ba mu ikon gano kurakuranmu a cikin sallah kuma ya ba mu ikon gyarawa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yajharu ba'dukum ala ba'din bil qur'an, kada sashe ya bayyana ma juna qur'ani, kowa ya karatun shi ƙasa ƙasa, saboda dukan ku wa kuke so ya ji karatun naku? Allah. Kuma yana ji. Wa asirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Kana yi ne don Allah, ba kana yi don ka ɗaga murya don a cewa da yana da murya ko ya nawa ne kaza. A'a, ka yi don Allah, ka gana da Ubangijinka kaɗai. Wa kana yaqulu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qara'a harfan min kitabillah, duk wanda ya karanta harafi a cikin littafin Allah, falahu bihi hasana, yana da lada, yana da hasana, lada. Wal hasanatu bi ashri amsalha, ladan kuma za a linka ta times 10, sau 10. Wanda ya kanta harafi ɗaya a cikin Alkur'ani, lada 10. Allahu akbar. Da mun san da haka, da mun dinga yawan karatun Alkur'ani. Wallahi lada ake samu wurin karatun Alkur'ani. La aqul alif lam mim harfun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ku fahimce ni, ba ina nufi in mutum ya ce alif lam mim ya faɗi harafi ɗaya ba, a'a, walakin alif harfun wa lam harfun wa mim harfun. Alif harafi ne, lam harafi ne, mim harafi ne. Kenan harafi nawa kenan? Harafi uku. Kenan idan mutum ya zo karatun Alkur'ani ya ce alif lam mim, lada nawa? Lada 30. Dan Allah akwai asara? Ka zo da niyyar Alkur'ani ka ce Bismillahir rahmanir rahim, lada nawa? Bismillah harafi nawa ne? Ba, sun, mi'ara, alu, lallan, haƙuri, alu, lamara, ha ƙarami, mun jayanu ara, alu, lamara, ha ƙarami, alu, ya, mi'ara, aya, harafi 19, 19 kenan. Sanda ka ce Bismillahir rahmanir rahim, lada 190. Ka ce qul huwallahu ahad, harafi nawa? Ba bakwai ba? Kana lada 70. Ka yi bismillah, ka ce qul huwallahu ahad, ka samu ga lada 70, ga lada 190. Idan ka haɗa ba lada 260 ba? To yanzu in ka karanta daga alamtar kaifa zuwa nasi, dan Allah lada nawa zaka samu? Wallahi da yawa. Jama'a, dan Allah mu dinga yawan karatun Alqur'ani dan mu tara lada da yawa. Dan yanda na ganku a cikin masallacin nan, ina sha'awan ganin ku a cikin aljanna. Wallahi za mu haɗe aljanna insha Allah. Allah ka tara mu aljanna. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta harafi na Alqur'ani zai samu lada, lada 10, amma da sharaɗi sai mutum ya iya. Eh, sai ka iya. Ka kama hanyar zuwa ka koyi karatun Alqur'ani. Mun buɗe sashe na karantar da Alqur'ani na ɓangaren manya, amma har yanzu ba ɗaliban ba su kai 10 ba. Kuma muna yin shi convenient time, muna yin shi ranar Asabar da Lahadi, a Juma'a, Asabar, Lahadi. Akwai wanda suke zuwa da asuba da an gama sallar asuba, akwai wanda suke zuwa da daddare. Kai menene uzurinka baka zo ka koya ba? Karatu ya zo ma har gida, ba sai ka yi tafiya daga nan zuwa Zuba ba.
Magabata sun kasance a ga wajajen su ba malamai, sai sun yi doguwar tafiya sannan su samu. Kai yanzu a cikin gida aka ce zo cikin gidanka a karantar da kai. Mulmulowa kawai zaka daga gida ka zo a koya ma Qur'ani ko kuma a gyara ma kurakuran karatunka na Alƙur'ani. Amma wasu sun zo, na san wasu ba su sani ba ne, to yanzu sun sani ana karantar da Alƙur'ani Juma'a, Asabar, Lahadi. Ba Qur'ani kaɗai ba, muna yin Larabci kuma. Dan so muke nan gaba garin nan kowa da ka haɗu da mutum kawai assalamu alaikum, kaifa asbahata, masa'ul khair, sabahul khair. Za mu daina Hausa garin nan gabaki ɗaya. In ma ka zo kai mana Hausa sai mu nafaza ka mu ce yani ma za ta qul. A wallahi ƴaƴan ku Larabci za su dinga yi. To in ba in yaron ka ya zo ma Larabci kaga ba gane ba, to kai ma sai ka tafi makaranta ka je ka koyo. Allah ka ba mu ikon koya. At-ta'minu wal jahru al-imamu bihi, cewa amin da kuma liman ya bayyanar da cewa amin din. ثم كان صلى الله عليه وسلم إذا انتهى من قراءة الفاتحة قال آمين. النبي إن يجمع كاتن فاتحة yana cewa amin. Yajharu bihi, yana bayyanawa, wa yamuddu biha sautahu, kuma yana ɗaga muryansa don kowa ya ji. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Liman zai ce amin, mamu ma za su ce amin tare da liman. Wa kana ya'muru al-muqtadina bit-ta'mini bu'aida ta'min al-imam fa yaqulu, yana umurtan mamu su ce amin a lokacin da liman ya ce amin. Annabi ya ce idza qala al-imamu, idan liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, idan ya karanta wannan ayan faqulu, ku ce amin. Wurin cewa amin sai an kula. Wasu zaka su ce amin, wannan kuskure ne. Mimun ba ta da shadda. A min, a min, kar a sa ma shadda, kar a sa mimun shadda, kar a ce amin, amin. Wannan shine daidai insha Allah. Fa innal mala'ikata taqulu amin, mala'iku ma suna cewa amin. Lokacin da liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kun ce amin, mala'iku ma sun ce amin. Eh, mala'iku ma sun ce amin. Ina ne? Wa innal imama yaqulu amin, liman ya ce amin. Wa fi lafdhin idza ammana al Imamu fa aminu, idan liman ya zo wurin cewa amin ku ce amin. Faman wafaqa ta'minuhu ta'minul mala'ika, wanda amin din shi ta dace da amin din mala'iku. Ka ce amin, mala'iku ma sun ce amin, sai aka samu irin amin ɗin ku ɗaya. Menene sakamakon? Eh, wa fi lafdhin idza qala ahadukum fi salati amin wal mala'ikatu fi sama'i amin. In kuka ce amin, mala'iku ma suna sama sun ce amin. Fa wafaqa ahaduhuma al-akhar, sai Allah ya sanya kuka dace kuka hada baki da mala'iku, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wanda amin din shi ta dace da ta mala'iku an yafe mai zunubansa, an yafe mai zunubansa. Jama'a, amin a bayyana ake cewa. Idan ka je wasu masallatan za ka ji in liman ya ce wala dhalin sai kowa ya shiru, wai a zuciya za a ce amin. To a nan dai annabi yana cewa a bayyane, kuma mamu suna cewa a bayyane. Wa fi hadithin akhar faqulu amin yujibukumullah. Ko ku ce amin, Allah zai amsa muku, ai addu'a ce kuka yi. Wa kana yaqulu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa ma hasattukumul Yahuda ala shay'in ma hasattukum ala salami wat ta'min khalf al Imam. Yahudawa babu abin da ke bata musu rai da musulunci, ba abin da suke hassada da ma su ne suka samu haka, sai ba su samu hakan ba, sai mu muka samu hakan, suna hassadan haka. Menene? Shine cewa amin bayan liman da kuma cewa assalamu alaikum, sallaman musulunci. A suna wannan abun na musu zafi, za su ga cewa da ma su ne suka samu wannan baiwar. Idan kun duba ƙasa ga shi Malam Albani ya kawo fa'idatun fa'ida, ya ce ta'aminul mutaqaddimina wara al-imami yakunu jaharan, cewar amin na mamu bayan liman ya ce za a ce ne jaharan, a bayyane.
Wa maqrunan ma'a ta'minil imam, kuma tare da amin ɗin liman. Zaka je wasu masallatan sai liman ya ce amin, sai ka ji masallacin su ma sun ce amin. Wani abokina limami ne a masallaci a nan FCDA, ya ɗan yi tafiya ya dawo masallaci, ya ɗan yi kwana biyu baya nan, yana zuwa masallaci, Allahu akbar, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ya ce amin. Sai ya ji mamu daga baya kuma sun ce amin. Yace subhanallah. Ana ga masallaci ya akai? Ka ce wani ne ya zo ya musu wa'azi a masallacin, ya ce ba a cewa amin tare da liman, wai sai liman ya ce amin sannan kuma ku ce amin. Ya buga mun waya yake tambaya ta, na ce a ka duba su fata salati, ga nan Albani ya yi bayani jaharan, ya ce sai liman zai yi amin a bayyane, kuma za ku yi amin a bayyane, kuma tare da amin ɗin liman tare za ku yi. Yana wala dallin, dama kun yi redi a shikenan amin, sai masallaci ya ɗauka gabaki ɗaya. La yasbiqunahu, kada ma mu su riga liman bihi da cewa amin, kama yaf'alul jamaahirul musallin, kamar yadda wasu masu sallah suke yi. Kaga shi ma Albani ya san akwai wannan matsalai, sai ya ce kamar yadda wasu suke yi. Wala yata'akhkharuna anhu, kada su jinkirta sai liman ya ce amin sannan su ma su ce amin. Ya ce hadha huwa alladhi tarajjaha indi akhiran, wannan shine abin da yafi zama rajihi a wurina, kama haqqaqtuhu fi ba'd al-mu'allafati, kamar yadda duk sanda na yi rubutu na zo kan wannan gabar sai na yi ta haƙiƙi, na yi bayani dan mutane su gane. To wannan insha Allah ta'ala shine dangane da cewa amin. Liman zai ce, mamu za su ce amin. Amma idan liman na katuwa a asirce, mamu za su ce amin? Eh, liman yana katuwa a asirce, mamu za su ce amin? Ba su ma ji me ya ce ba. Sai da haka kai in ka karanta fatihan ka a asircen liman, shikenan sai ka ce amin ɗinka, amma duka a asirce, kar a bayyana. Wannan shine insha Allah ta'ala ƙarshen karatunmu na yau. Sai Allah ta'ala ya kai mu gobe, sai mu tashi qira'atuhu sallallahu alaihi wasallam ba'da al-Fatiha. Mun gama da karatun Fatiha, mun gama bayani akan karatun Fatiha kwankwan. Insha Allah ta'ala gobe za mu shiga karatun sura. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi ko tuntuban harshe, Allah ta'ala muke roƙo ya yafe mun ni da ku baki ɗaya. Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ɓanna ɓanna ce ka ba mu ikon kauce mata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.